Masana'antar Kannywood, ko kuma mu ce 'yan fim, sun sako jarumi Adam A. Zango a gaba, kamar yadda muka gani a shafin Instagram. Jaruman masana'antar Kannywood ɗin dai sun sako jarumi Adam A. Zango a gaba, suna ta bashi haƙuri akan abin da ya faru da shi akan wani rubutu da ya rubuta a shafin nasa na Instagram, wanda wannan rubutu ya taɓa zuciyar masu karantawa, wanda ko da a ce ba 'yan masana'antar Kannywood ɗin ba, ma'ana dai har waɗanda ba 'yan masana'antar Kannywood ɗin ba, wannan rubutu ya taɓa su, kamar yadda muka gani a shafin sharhi na comment section. Mutane da dama na ta tausayawa jarumi Adam A. Zango akan wannan rubutu da ya yi, wanda tabbas wannan rubutu kana gani ka san da cewa akwai wani babban al'amari da yake damun jarumi Adam A. Zangon. Idan dai ba ku manta ba, a jiya ne jarumi Adam A. Zangon ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na TikTok, inda a cikin bidiyon yake yin bayani yake cewa baya buƙatar wani jarumi ko wani ya kare shi idan wani ya zage shi. Yanzu ba buƙatar ma sai an kare shi, da kansa zai fito ya caccaki kuma ya rama dukkanin wanda ya taɓa shi, musamman ma a ɓangaren addini. Wanda wannan magana ce ta sa da yawa daga cikin jaruman Kannywood ɗin ke ba shi haƙuri, ke cewa komai ya yi zafi maganinsa Allah. Wanda kuma bayan wannan magana, a yau jarumin Adam A. Zangon ya kuma yin wata magana a shafin nasa na TikTok ɗin dai, wanda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyon za mu sa muku wannan magana. Bayan wannan magana kuma ya yi rubutu a shafin nasa na Instagram, wanda shi ma a yanzu za mu karanta muku duka abin da jarumi Adam A. Zangon ya wallafa da kuma maganganun da ko kuma tausar baya da rarrashin da jaruman Kannywood ɗin suke yi masa, musamman irin su Baballe Hayatu, Aishatul Humaira, Sultan Abdulrazak, Maryam Keke da sauran 'yan masana'antar Kannywood ɗin, kamar dai yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo. Jarumi Adam A. Zangon ya wallafa wannan rubutu kamar yadda kuke gani, inda ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda yake cewa: "Wai shin idan na daina fim, na daina waƙa, na haƙura da komai na entertainment industry, za a bar ni in zauna lafiya?" Inda ya saka alamar tambaya, inda ya ƙara da cewa yana shiga cikin bala'i, wato dai yana shiga cikin tsaka mai wuya, sannan kuma ba zai iya ɗauka ba, kamar yadda ya faɗa, ba zan iya ci gaba da ɗauka ba. Sannan kuma jarumi Adam A. Zangon ya ƙara da cewa ina so na zamana a cikin farin ciki ko da na sati ɗaya ne a rayuwata. Ba zan iya ci gaba da ɓoye-ɓoye ba. Wannan rubutu da jarumi Adam A. Zangon ya wallafa a shafinsa na Instagram ya jawo mutane da dama, musamman ma 'yan masana'antar Kannywood, na ba shi haƙuri da rarrashi akan yanayin tsaka mai wuya da ya shiga a rayuwarsa, kamar da yadda wannan rubutu da ya wallafa ya sa mutane da dama sun tausaya masa. Daga cikin waɗanda suka yi magana akwai shahararren jarumin nan, wato na hannun daman Ali Nuhu, wato Baballe Hayatu, inda Baballe Hayatun ya yi rubutu a ƙasan wannan rubutu na Adam A. Zangon, inda a cikin rubutun nasa yake nuna cewa ya kamata ka yi haƙuri, kamar da yadda ya nuna cewa sun yi waya da Adam A. Zangon, kuma Adam A. Zangon sun yi waya da shi ya ba shi haƙuri, kuma alamun sun nuna kamar ma ya haƙura. Ga dai abin da Baballe Hayatun ya rubuta. Aminin Sarki Ali Nuhu, wato Baballe Hayatu, ya yi rubutu a ƙasan rubutun jarumi Adam A. Zango a Instagram, inda yake cewa: "Haba Adamu, menene duka wannan? Ina tunani mun yi magana da kai. Idan akwai wani abu, kawai mu waya mana domin mu samu mafita idan akwai wani abu. Kada ka bari zuciyarka ta sa ka aikata abin da za ka yi nadama a rayuwarka. Komai ya yi zafi maganinsa Allah. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Haba Adamu, ina imaninka? Ina tunaninka? Ina maganganun da muka zauna muka yi mu da kai da 'yan uwa da yawan mu? To dole za mu sake zama kenan." Wannan shine rubutun da jarumi Baballe Hayatu ya yi a ƙasan comment ɗin jarumi Adam A. Zango akan wancan maganganun nasa wanda ya yi. Ita ma dai jaruma Aishatul Humaira ta rarrashi jarumi Adam A. Zango akan wannan furuci nashi, kamar dai yadda ita ma take cewa: "Komai yayi zafi maganinsa Allah. Dukkan abin da ya fi ƙarfinka ba zai fi ƙarfin Ubangijinka ba. Allah Ta'ala ya kawo maka mafita a cikin rayuwarka, ya yaye maka dukkan damuwarka." Sai Sultan Abdulrazak, inda shi ma ya rarrashi jarumi Adam A. Zangon, kamar da yadda shi ma ya rubuta bayanai kamar haka, inda yake cewa: "Ba wai iya fim da waƙa ba ne kawai. Ko me kake a cikin wannan al'umma tamu, matuƙar ka samu ɗaukaka a cikinsa, kuma ka ce ba za ka toshe kunnenka kuma ka ce ba za ka toshe kunnenka kuma ka kawar da kanka ba.
To fa mutane ba za su taɓa barinka ka zauna lafiya ba. Yallaɓai, ina mai baka shawara da ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi,